A matsayinka na mai gida, a matsayinka na mai gida, to dole ka zama cewa kana da abin da me ta fuskar in ka dawo ta fuskar abin da ya shafi kiwon iyalinka, ta fuskar abin da za su ci.
Yauwa. Yau.
To a nan gurin kaga kana da abin da ya shafi halasci, ma'ana dole ka ci da su da halal.
Haka. Haka.
Sannan kana da ta fuskar me inganci, dole ka ci da su abin da yake ingantacce.
Haka.
Halal za ka ci da su ta fuskar abin da yake halal ne, ba za ka nemo haram ka ciyar da su ba.
Haka. Haka.
Ta yaya wannan abin zai fito a kwatancen mai kiwo? Shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kwatance, arra'i menene ya humu haula alhima.
Haka.
Mai manzon Allah ya fara da shi a cikin wannan hadisin, alhalalu bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Bayyin. Ƙwarai. Mushtabihat.
Manzon Allah sallallahu ya ce halal a bayyane take, haram a bayyane take. A tsakaninsa akwai abubuwa masu rikitarwa, su ba ka iya gane ko halal ne ko haram ba.
Haka.
Amma manzon Allah sai ce ka nesanci me irin waɗannan abubuwan, saboda kwatankwacin wannan kwatankwacin mai kiwo ne da yake kiwo kusa da me, kusa da shingen waninsa, ba nashi ba ne.
Wannan shubuhayin haka. Shinge. Haka.
Yana ɗan kaucewa kaɗan sai dai ya aune da me dabbobin shi sun shiga cikin abin nan, sun ciwo me kenan?
Ya faɗa haram.
Haram.
Ƙwarai.
So kaga wannan kwatancen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana nuna maka cewa ka zama mai kula sosai wajen nemo wa iyalanka me abin da za su ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ake neman mai kiwo ya zama mai kula sosai wajen tabbatar da cewa ba su shiga gonar wani ko shingen wani sun ciwo abin da ba nasu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.